Idan mutum yana buƙatar yin aje kare a gidansa, babu laifi idan akwai buƙata haka, fi ba'dul umuri, cikin wasu lamura, aulil harasati darihi, ko dan ya gadin gidansa. Kana son kare, kana son kamar masu kawo police dog ake ci mishi ko, sai a zo a aje shi a gida, kamar yadda za a ga masu su kuma masu kiwo. Kamar yadda na taba zuwa, mun taba zuwa da'awa lagan Fulani, na ga wani abin mamaki. Shi ga karen ya san dutin shi, abin mamaki, za ga ya san lokaci na yi, za ga ya tashi ya yi aikinsa kamar ɗan adam. To da lokaci ya yi kawai, za ga da lokaci ya kusa zai zo kusa da dabbobin, ya zo ya kwanta. Su kuma dabbobin idan sun gan shi, to sun san yanzu lokacin kiwo ya yi. Suna ganin shi ya zo ya kwanta kawai, sai su kuma su miƙe. Suna miƙewa sai su kama hanya, ɗaya tana bin da shi kuma sai bi su, yana zuwa yana gadon su. Shi nake ce musu yanzu shi wanda ya san duty, suka ce sosai, haka kulle yake. Ya ce kuma yanzu ba ya gan ku ba, ya ce inda rana ne ba wanda yake mahaushi, amma da daddare kowaye kai inda ka zo kusa da dabbobin nan sai ya yi haushi. Amma da rana ba zai haushi, amma da daddare kowa ya zo kusa da dabbobin zai haushi, saboda ya sanar da masu gida wani ya zo. To ana aje kare don wannan, ko kuma don su maka gadin gida, kuma gadin gidan ka mashi tarbiyyan da zai yi salo irin ta gadin da ya dace, ba ta cutar da mutane ba. Kasa akwai karen da ko inuwa ya ga ya gitta sai ya yi haushi, in ya ga mutane ya hana su wucewa, kuma kun bar shi a unguwa. Kai kana so ya maka gadin gida, ya hana mutanen unguwa su kuni, duk wanda ya gani sai ya ruga a guje. To kaga duk wanda ko ya mahaushi, in baka masa tsarin da ya dace ba, duk wanda ya mahaushi, to za a dinga ɗiban ladanka ana ba ma wanda karanka ya masa haushi. Duk kuma wanda ya ciza, to zunubin na kanka. An bayanta wannan shine magana. Iza tsurra ilaihi, idan mutum ya yi buƙaci haka, fala haraja alai insha Allah, babu laifi mutum ya aje kare dan gadi a gidansa. Da akwai karen da kana musu training kamar 'yan adam, kamar 'yan adam za a gansu suna abubuwa. Wa amma suwaru fa huwa kullu musawwirin, shi kuma hoto fa shine muka ce mun zo nan satin ko, shi kuma hoto shine fa hiya kullu musawwirin, shine dukkan min bai yin hoto min zawatil arwa, yayi hoton wani abu mai rai, haramun ne. Sawa'un kanat la ashkasun muntasiba, wannan abin yana da wani abu ne ashkhas na nau'i na wato sura kenan, wanda yake muntasiba, wanda aka kafa, au kanat mankusha, ko wacce aka zana, mana kaman gunki kenan, kamar yanzu masu yin robot. Kaga wannan in sun zo kiyama za su gaya ma Allah. Da masu yin gunki su ma za su gaya ma Allah. Shine wancan muntasiba. Wannan mankusha wanda ya zana, ya zane abinsa ko ya zana ta ya ci gashi. Au jidarin, ya zana shi cikin sarari haka, a ko kuma jidarin ya zana shi jikin katanga, fi namɗin, ko ya zana shi akan shimfiɗa. An fahimta? Au mansujatun fi thawbin, ko aka saƙa hoton a jikin riga, kamar da kake gana ana yi na Barcelona, Chelsea, waye waye. An fahimta? Au makan, ko wani guri, fa inna qadiyatul umumu ta'ati alaihi, wannan qadiya ta gaba ɗaya ne, ta'ati alaihi falyajtanib, mutum ya nisanci haka, wa billahi tawfiq. To idan mun tsaya a nan, bari mu tsaya nan kamun karasa wannan ɗan gajeren bayanin. Shi yanzu hoto da muke yanzu, ka tsaya a baka kacab, ya ce to bari mu sa a status, kacab a sa a Facebook, kacab Instagram, kacab YouTube, ko ina. Shi kuma me matsayinsa? Haramun ne ko? Tun daga shi an faɗa. Eh, to bari in bani bayani a gurguje game da wannan. Malamai kaman guda biyu, kamar irin Bin Baz. Bin Baz ya kawo a dunkule, ya ce haramun ne. Ya ce hatta duka kawai hoto kawai kowane iri ne, in ba wanda hoton da ya zama lalura a yi shi ba, haramun ne. Ya ce kuma hoton da malamai da dama, kamar yadda zuna kamar littafin Tamamul Munna, ya dan kawo wani bayani game da haka. Ya ce kamar passport, wannan tun da ya zama dole saboda wasu wasa'il da ake so a cimmawa, ya halatta a yi passport da irin su Menene kuma? ID card, da irin su ID card da me kuma? Eh, yawwa fa, duka nau'i ne na passport duka wayannan haka. Yace ya halatta a yi su domin ana so a cimma wani abu ne, kamar mutum zai fita kasan waje, dole da passport nashi da waye waye. Yace wannan babu laifi, kamar wanda zai buɗe banki, wannan ba laifi dan a cimma shi ma iya wuya haka suka bala iya kai. Eh eh.
Da aka kan babban hoto wanda ake sawa na shugabannin ƙasa.
Ai zan zo kan shi, ina so ka maka wannan ne tukuna. Shi Ibn Baz abin da ya kawo kenan, amma shi Usaimin rahimahullah da ya tashi sai ya yi differentiating nasu, sai bambanta su, sai ce hoto da aka yi maganan cewa haramun ne, ya ce nau'i na farko hoto wanda mutum ya zana da hannunsa, domin wannan kana kwatanta halittan Allah ne. Ma'ana irin wanda zai zo ya same ka a zaune ya ce zan zana ka yanzu, nawa zaka biya ne? Kana zaune ko sai ga ya tsara ko ya zana ka. Wannan malamai bai Usaimin ya ce wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya ce wannan hoton na mutum ne ko na dabba ne ko na zata arwa, duk abin da ke da rai haramun ne. Sai dai wasu suka ce an sauƙaƙa ga hotuna kamar irin hoton rana, hoton me sunan shi, wata, shi ma wannan in wata buƙata ya taso don a yi haka. Ya ce kuma haramun ne ko kuma idan an buƙaci a yi hoto don a ma yara kamar irin su masu biology da waye-waye a cikin makaranta, ana so a musu wani abu ko likitanci haka, ya ce shi ma wannan ya halatta ne idan an yi shi pieces pieces, ba a zana mutum kai tsaye haka ba. Suka ce wannan shi ne. Ya ce wannan na farko kenan, shi ma wannan in an yi agoge. Ya ce na biyu kuma hoto na kyamara, ya ce shi kuma wannan ba haramun ba ne, saboda wannan ba kwatanta halittan Allah ba ne, shi wannan direct halittan Allah ne ya aka ɗauko, ba zauna aka yi aka zana ba, ko hoto ne ya haka, kamar yanzu bidiyon da yake rawa hoto na ke ɗauka ko kuwa. Saboda haka ya ce irin wannan ba shi hadisin ke magana ba, just in hoto ne irin wannan wanda muke ko wanda za a ɗauka da waya da kyamara, ya ce wannan ba shi ba ne hadisin ke magana akai. Amma ya ce shi ma da za a nishe shi da ya fi, amma ba shi ba ne abin da hadisi ke magana akai, saboda babu wannan ma a zamanin manzo Allah. Amma na hannun nan da ake zanawa shine aka ce haramun ne, amma wannan kai da maka kacaf shikenan, ya ce wannan ba haramun ba ne, ba zai zama ya shiga hadisin ba. Kun ji da magana? Sannan sai magana na biyu shine sai hoto, hukuncin shi kuma yin hoton na jingina shi jikin ɗaki, to shi kuma aka ce kaɗa'an wannan haramun ne. Mutum ya manna hoto a jikin, ya yi mene Alhaji mene ake ce mishi ko, ya manna a wannan bangon, ya wanna a wannan bangon, ya manna a wannan bangon, shi ma nan kai tsaye malamai suka ce haramun ne. Shi ne ma ake maganan cewa mala'iku ba za su shigo gidan ba, don saboda babu bukatan haka. Sai kuma hoton da kuma ake na ofishin shugaban kasa, to kaga shi kuma Najeriya ba wai tsarin musulunci suke bi ba, amma duka ya shiga haramcin, duka ya shiga haramcin wannan manna wanda ake yi a manna shi, saboda ya kwatantu da abin da wa'innan ya gusa da ya uka wa nasara suka yi, shedan ya sa suka dinga bauta ma iyayensu a matsayin wa alloli. Ba haka suka yi hoton mutanen ba. Ai ya gusa wa qalu la tadharunna alihatan wa alihatakum wa la tadharunna wadda wa la siwa'a wa la ya gusa wa yauqa. Wannan ya gusa wa yauqa mutanen kirki ne ai, amma shedan ya zayyana mu cewa ku suranta hotunan su, surorin su, saboda ku riƙa tunawa da su. Da wa'innan da suka suranta su dan su riƙa tuna da su suka mutu, ƴaƴansu da suka taso, shi da shedan ya ce a abin da iyayenku ke bauta mawa kenan. To da haka irin wa'innan saddu zari'a ne. Sannan mafi munin abin da ake na hotuna yanzu kuma shine hotunan da za ka zo ka same su irin su Photoshop. To wannan ita ce bala'in da ya same mu. Kaga Photoshop da irin hoton da aka ɗauka jikin kyamara wanda zai sa maka kunnuwan alade da hancin kare, ko kuma wanda za ka je kama sharri saboda wai kawai kana da bakar gaba da shi, rashin fahimta tsakaninka da shi, ko wani malami, ko kai Ahlus sunna ne kama malamin shi'a ba daidai ba ne, ko wani bai halarta ka canza halittan Allah ba. Za ga wani, za ga an cire mishi ido an sa mishi idon kare ko hanci da harshen kare, an damejin halittansa da Photoshop.
Wannan haramun ne kada duk wanda ya wannan sai ya gaya ma Allah ran kiyama. Haramun ne kada dan bai da amfani. Da wanda zai ɗauki hoto, shi ma ita ma mace ne za ta ɗauki hoto, zai ga ya nuna kunnanta kunnan alade. To duk ran da kika je kika ɗauko ya nuna miki kunnan alade, to in baki tuwa ba, Allah ya sa ran da kika ɗauka yanda kunnan alade ya koma direct exactly ki koma aladen asura, shikenan. Tunda abin da kike so kenan Allah ya miki, ba shikenan ba? Da kuma Photoshop ɗin za ga mutum yana yaro ne sai a mai da shi wa tsoho, shi ma da haramun ne. Da irin mutum yana tsowa mai da shi yaro, shi ma da haramun ne. Duk irin wayan na abubuwan Photoshop da waye-waye da bala'i irin wannan kakab ɗinsu musiba da mutane suke jawo kansu. To sai kuma uwa uba pre-wedding picture. Da shi kuma wannan shine asalin me, asalin musiba da muke fama da shi, wanda za su ɗauki hoto, shi ga shiga matarsa, ai sun yi aure kowa ya sani, da aka sai ɗauki hoto sai da shi da matarsa tura duniya. Duka wannan yana daga cikin babi da ake magana a kai. To kun ji hukuncin hoto a yau.